'Yar sadaka, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Zo ki zana min wata in gani don ni ban yadda ke ce kika zana ba. Da gudu yaran suka dawo jikin motar, wasu na cewa su ma za su zana. Suna zuwa Nasir ya fara kama hannun Najila kafin ya kai ma sauran duka. Tuni suka fece wasu na kuka, ita ko Najila har ta fara dariya tana cewa, ko wa ya kira su? Na ga dai ni ɗaya ce Najila, ni ɗan birni ya kira ko? Bata rufe baki ba Nasir ya kai mata duka. Wani gigitaccen ihu Najila ta sa tana kiran Yakumbo. Wayyo Allah Yakumbo, ki zo ɗan birni zai kashe ni. Kuka sosai Najila take tana kiran Yakumbo. Kasancewar ba a taɓa dukan Najila ba, sai dai ta ga ana dukan yara. Don ita ba mai fitina ba ce, sai dai rigima kawai da ta cika mata ciki. Shiru Mashkur yayi yana sauraron kukan yarinyar. Kai Mansur, kamar Nasir ke dukan yara. Haba dai, daga zuwan shi ƙauye zai fara da dukan yara. Tashi Mashkur yayi aiko ya ci karo da kyakkyawar fuskar Najila, idonta ya yi jajir tana kuka, kai ka ce wani duka mai yawa aka yi mata. Da sauri Mashkur ya fita tare da janye Najila daga hannun Nasir ya ce, Kai Nasir baka da hankali, baka ga yarinya ce ita ba? Wacce irin yarinya, kai baka ga ɓarnar da ta aikata jikin mota ba? Ko don bata san darajar mota ba. Tabbas Najila bata san darajar mota ba, kamar yadda ba ku san darajar ɗan adam ba. Fisge hannunta Najila ta yi a na Mashkur ta faɗa jikin Yakumbo tana kuka. Bayanta Yakumbo ta riƙa shafawa tana ba ta haƙuri. Ki yi haƙuri Najila, ba ki da mai rama miki sabida maraici. Ina ma wata mai gata kuka taɓa, da kun bar ƙauyen nan da ƙafafuwanku. Jikin Nasir ne ya yi sanyi har ya buɗe baki zai ba Yakumbo haƙuri ya ga ta ɗauki Najila tana tafiya tana hawaye. Kwanciya Najila ta yi jikin Yakumbo tana fillanci, don Hausa ba ta gama shiga bakinta ba. Ka gani ko? Ka gani Nasir, daga zuwan mu ka ja mana magana. Menene a ciki don ta yi zane jikin mota? Ni gaskiya ban ji daɗin abin da ka aikata ba. Ya zama dole mu je har gida a ba su haƙuri. Shi kenan abokina, ni ma ba da mugunta na buge ta ba. Wallahi ka ji na rantse sau ɗaya na dake ta a hannu sai hannunta kawai da na riƙe. Amma ta riƙa wannan kukan har tana birgima. Allah ya kyauta, Mashkur ya ce tare da komawa cikin ɗakin. A ranar suka gama cike komai, sai dai kowa ya ce ba zai iya zama a wannan ƙauyen ba. Don haka suka hana direba tafiya a nufin gobe za su bar wannan ƙauye. Babu abin da zai sa na tafi daga wannan ƙauye in dai ba na gama abin da na zo yi ba, sai dai ku ku tafi, amma ni na ga gurin zama. Mashkur ya faɗa yana gyara zama. Kai ina, wallahi ba zan taɓa iya rayuwa a nan ba. Baka ga yaran garin ko mota ba su sani ba? Yo ina za su sani, daga akori kura babu abin da suka sani. Uhun, ni dai gaskiya ba zan iya tafiya ba, sai na je na nemi yafiyar wannan tsohuwa da yarinyarta. Na ji ta ce marainiya ce. Nasir ya faɗa cike da nadama. Oke kai ma za ka zauna kenan, cewar Mansur yana dariya. Gaskiya ba na ji zan iya. Kawai gobe mu koma birni in ya so kuɗi su yi aiki. A canza mana gari, amma ina wannan gari ni ban ga gurin aiki ba. Shi dai Mashkur bai ƙara magana ba sai dai murmushi da yake saki akai-akai. Ƙarfe 8 na dare suna zaune sun rabka uban tagumi, sabida ba network mai kyau, balle ko waya ta ɗebe musu kewa. Suka ji ana bubbuga ƙofar ɗakin. Kai waye ne haka yake mana bugu kamar na? Hararar Nasir Mashkur ya yi hana shi faɗar abin da ya niyya. Ka shigo aka ce. Da sauri Bello ya shigo yana washe baki ya ce, sannun ku dai baƙi. Mai gari ne ya ce a gaya muku za a je dandali, ko kuma kuna son zuwa ku yi kallo? Eh ga mu nan zuwa, Mashkur ya ba da amsa. Tafiya Bello ya yi yana cewa yau 'yan birni za ku sha kallo a dandali. Allah ya sa Ɗanladi mai kiɗa ne zai zo wannan dandali. Haba Mashkur, me za mu je kallo a wannan ƙauyen? Ni ban ga abin kallo ba. Ni na gani, ya faɗa yana fita waje. Ka ga Mashkur, ni ma zan je, tsaya ga ni nan. Nasir ne ya faɗa yana kallon su Mansur. To yaya za mu yi, cewar Umar, su ma suka mara musu baya. Tun daga nesa suka hango hanken fulatan kyau da a ci balbal. Gefe guda masu suyar kifi ne da tsire, sai 'yan mata waɗannan wanda ba za su wuce shekara 12 zuwa 13 ba, su ma da nasu kayan tallar. Rogo, gyaɗa da ƙosai da mai burodi. Mashkur har sauri yake yi don tun daga nesa gurin ya yi bala'in burge shi. Yakumbo na zuwa gida ta kwantar da Najila tana kallon yacce ta zama abin tausayi. Ki yi haƙuri kin ji yarinyar kaka, Allah zai saka miki. Ni dai ban yadda.
Sai na rama. Ai dai na gane shi. Mm fa Najila, ba ni son tsokana. Yakumbo, ke ma kin san ba ni bari kowanne mara kunya.
Har da fa riƙe min hannu. Yanzun da Iro ya gan shi yaya zan yi? Kaka, kin san fa Iro da kishi. Ke ƙaniyarki na ce. Wai ba na hana ki kula wannan yaron ba? Najila, yanzu fa shekara 9 kike sai 'yan watanni. Ki bari ki ɗan ƙara girma don ba na tunanin za mu yi miki aure a shekara 13. Gwara ki sama wa kanki salama har malam ya samu kuɗi sai a yi miki katifa da ƙorai. To kaka, yau zan gaya masa da na je dandali. To kaka, ki bani 5 sai na tafi, kin ga dare sai ƙara yi shike. Ki yi haƙuri Najila, yau ma ba ni da ko 5. Tsalle Najila ta yi ta faɗi ƙasa tana kuka. Ni wallahi sai kin bani 5, na ga ba a zuwa dandali ba 5. Wasu har 10 ake ba su amma ke kullum haƙuri kike bani. Wai sai yaushe zan gaya miki ki daina haɗa kanki da yaran garin nan Najila? Me yasa kike son ɓata min rai akan baki kuɗin dandali? Ko kina so ni ma na faɗi na mutu? Najila na jin an kira mutuwa take ta shiga hankalinta, don haka ta tashi tana turo baki. Kaka, na tafi. A dawo lafiya, banda tsokana, ki kuma dawo da wuri. Kaka kenan, kin fa san bana daɗewa amma kullum sai kin gaya min sai ka ce yarinya. Baki Yakumbo ta riƙe tana kallon yadda Najila ta tafi tana taku ɗaiɗai, kai ka ce wata babbar budurwa ce. Yakumbo ba ta ƙara magana ba Najila ta fita tana mita. Haka kaka ta ɓata lokaci, ga shi 'yar 5 ɗin ma ba a bata ba. Murmushi ta saki tare da fari da manyan idanuwanta ta ce, "Na san Iro yana dandali yana jira na." Tafiya Najila take tana tunani har ta ƙarasa dandali. Tun daga nesa ta fara jin ƙarar sautin gangan Ɗanladi mai gidan ka gane na tashi. Tun daga nesa su Indo da Abu suke kallon ta har ta ƙarasa suka fara gaisawa. Najila, za ki sai tuwon ruwa? Turo baki Najila ta yi ta ce, "Kin gani ba ciye-ciye ya kawo ni ba, kallo kawai zan yi na koma gida. Kaka ta ce kada na zauna." Ba ta ƙarasa rufe baki ba ta ji an kira sunanta. Da sauri ta ɗago ido tana duban wanda ya kira sunanta. Ba za ta taɓa manta wannan fuskar ba, don shi ne mutum na farko da ya taɓa dukanta. Murguɗa masa baki ta yi tana cewa, "Lafiya za ka kira sunana?" Ki yi haƙuri Najila, ba da niyya na yi hakan ba. Kin ji yarinya? Nasir ya faɗa suna haɗa ido da Mashkur da ya kamar bai san abin da suke yi ba. Yarinya kuma, ni ce ma yarinya? To sannu babba. Dariya Nasir ya yi yana kallon Najila. Ni dai duk ba wannan ba, kin yafe min? Kar ka damu, Allah yana sane da mai yafiya, na yafe ma. Ni ma ka yafe min ɓata ma mota da nai. Na gode sosai, Nasir ya faɗa yana murmushi. Sai dai ba ni za ki nemi yafiyata ba, ba motata ba ce. Kin ga wanda za ki nemi yafiyarsa nan. Nasir ya faɗa yana nuna mata Mashkur. Har ƙasa Najila ta sunkuya tana kallon fuskar shi ta ce, "Ɗan birni, ka yi haƙuri ka ji." Murmushi Mashkur ya yi ya buɗe baki a hankali ya ce, "Tashi kin ji ƙanwata." Maƙale kafaɗa Najila ta yi, nan ya yi murmushi don ya gane nufinta ya ce, "Shi kenan na haƙura amma kar ki ƙara zana mota kin ji." To Najila ta ce ta tashi da gudu za ta bi ƙawayenta Mashkur ya ce, "Kin ga Najila, zo." Juyowa ta da niyyar zuwa idonta ya sauka kan na Iro da ya zuba mata su alamun tambaya. La Iro, yanzu nake duban ka a nan. Haɗa rai Iro ya yi yana hararar ta. Kai Iro, daga tambaya sai harara, ni ka ga tafiya na. Ke Najila, ina kika san waɗannan? Ya faɗa yana nuna Mashkur. Cike da tsoro Najila ta ce, "Yayana ne, daga birni suka zo." Kin tabbata? Eh mana, Najila ta faɗa tana kallon Mashkur. Sosai Mashkur ya cika da mamakin wayo irin na yarinyar. Sai dai abin da yake tambayar kansa, shin wane ne wannan yaron da Najila ta yi wa ƙarya? Najila na ganin tafiyar Iro ta ƙaraso kusa da Mashkur ta ce, "Ga ni." ₦50 Mashkur ya miƙa wa Najila yana murmushi. Amsa wannan, duk da na ji kin ce ba ciye-ciye ya kawo ki ba. Na gode, sai dai kaka ta hana ni amsar kuɗin samari in dai ba Iro ba. Wane ne Iro? Mashkur ya tsinci kansa da tambayar. Iro yaro ne da bai wuce shekara 21 ba, shi ne yake neman auren Najila. Mashkur ya ji Bello na ba shi amsa. Kai Bello, kana nufin ka ce wannan yarinyar saurayi ne da ita? Ƙwarai da gaske, Bello ya ba shi amsa. Rufe fuska Najila ta yi tana dariya. Mamaki sosai ya cika Mashkur. Nasir ne ya ƙara kallon Najila ya ce, "Yanzu ke yarinya kin san menene soyayya?"
Kasa magana Najila ta yi, ganin haka ya sa Bello cewa, "Kin ga Najila, amsa ki je ki sai abin da kike so, ni zan gaya wa Yakumbo." Kasa amsa Najila ta yi duk da tana son siyan abu a dandali. Ƙara miƙa mata kuɗin Mashkur ya yi. Kanta a ƙasa ta ce, "Ni 5 za ka ba ni, wannan ya yi yawa." Ta faɗa kanta a ƙasa. "Ki amsa wannan, ba ni da canji. Wannan shi ne ƙaramin kuɗi a jikina. Nasir, ko kana da 10 ta amsa wannan?" Nasir ya faɗa alamun babu. Kasa amsar kuɗin Najila ta yi. "Ƙanwata, ki amsa mana, ke fa na ji yanzu kina gaya wa wani yayanki ne, ko dama ƙarya kike?" Kunya ce ta kama Najila, nan ta miƙa hannu ta amsa kuɗin. "Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ni ma gobe zan baka fura da nono." Bata jira amsarsa ba ta shiga dandali tana murna. Bata daɗe a gurin ba ta tafi. Tun daga bakin ƙofa Najila ke kiran "Kaka, kaka." "Kai wannan yarinya, ni har na fara barci za ki tada ni. Kaka, kin ga wannan ɗan birnin ya bani kuɗi har na sai abin 5, kin ga sauran." Ta faɗa tana miƙa wa kaka canjin. "Lala Najila, wa ya baki wannan kuɗin? Kar dai ki ce min wanda ya dake ki ɗazu." "Kaka, ba shi ba ne, wanda ya riƙe yana mishi faɗa, kuma shi ma ya bani haƙuri." "To duk na ji, amma daga yau kar ki ƙara amsar kuɗi a hannun wani, ko ba na hana ki ba." "Kaka, ni ma ban amsa ba." "Ina wannan Bellon na gidan Liman?" "Eh, na gane shi," cewar kaka. "To shi ne ya ce na amsa zai gaya miki." "To Allah ya kai mu goben, zan sa Malam ya tambaya." Washegari ƙarfe 10 na safe Malam ya je gidan Liman. A nan suka yi magana da Bello, ya tabbatarwa da Malam yaron ba shi da matsala. Sannan hankalin Malam ya kwanta. Tun asuba Mashkur yake kiran Momi, sai dai network ya hana wayar shiga. Dafa kai yayi yana salati. "Lafiya Mashkur, ba dai wani matsala ba ne?" "Matsala ne babba Nasir. Tun jiya nake kiran Momi wayar ya ƙi shiga. Ga shi ka san halin Momi, na tabbata yau bata rintsa ba. Ni abin da ke damuna kenan. Tun da muka zo ban samu kowa a waya ba. An ce sai mun fita wani ɗan ƙauye a nan kusa za mu fi samun network. Ka ga Nasir, kai ka san da haka ka bari nake ta kira. Tashi da sauri mu je na kira Momi." Dariya Nasir yayi ya ce, "Kai Mashkur, tun da muka zo ban ji ka kira Yasmin ba sai Momi." Murmushi Mashkur yayi kafin ya ce, "Nasir, ba na haɗa Momi da kowa. Na tabbata yanzu Yasmin tana ɗaki ko barci bata tashi ba. Momi ko ba za ta iya barci ba don bata ji lafiya na ba." Nasir bai ƙara magana ba sabida yadda da maganar Mashkur, ya tashi suka fita. Bello suka gani ya zo kawo musu kayan kari. "Abokaina, ina zuwa? Waya muke son yi," cewar Mashkur yana miƙa masa hannu. Bayan sun gaisa Bello ya ajiye kayan abincin suka nufi ƙauyen. Da Malam suka haɗu a hanya, nan Malam yake masa godiyar kuɗin da ya ba Najila. Bayan Malam ya tafi Mashkur ya juya yana kallon Bello. "Bello, na ga wannan mutumin sai godiya yake a kan na ba Najila ₦50. Nawa ₦50 take da zai ta min godiya har haka?" "Kai a gurinka ₦50 ba ta da yawa, amma ban da gurin Malam da jikarsa Najila." "Au dama ba shi ne mahaifinta ba?" "Mahaifinta da mahaifiyarta sun rasu. Su ke kula da komai nata, sai dai ba su da ƙarfi. Dan ma suna son yarinyar, kullum addu'a suke Allah ya kawo mata mijin aure su aurar da ita su huta." "Aure kuma? Najila har nawa take? Daga ganin yarinyar bata idasa shekara 11 ba." Murmushi Bello ya yi ya ce, "Ai ba ma ta kai haka ba, saura wata 4 ta cika shekara 10." "Tashin hankali. Amma ake son aurar da ita?" cewar Nasir cike da mamaki. "To Nasir, ya za su yi? Ba su da shi, kuma mu a wannan ƙauyen muna aurar da yara shekara 13 zuwa 14." Hira sosai suka yi ta yi, yana ba su labarin iyayen Najila da rayuwarta. Tun daga nan Mashkur ya fara jin tausayin yarinyar. Ji yake da yana da yacce zai yi da ya taimake ta a kan auren da ake son yi mata. A haka har suka kai inda network ya hau kan wayarsu. Hamdala Mashkur ya yi ya kira layin Momi. Bugu ɗaya biyu ta ɗauka muryarta a sanyaye. "Assalamu alaikum Momi na, kin tashi lafiya? Kai ma ka sani ko lafiya ko akasin haka. Yanzu abin da kai ka kyauta min kenan ko don ka ga na damu da kai auta?" "Ki yi haƙuri Momi, wallahi ba laifina ba ne. Garin ne ba network, yanzu ma sai da muka yi tattaki zuwa wani wuri mai nisa aka samu network." "What? Mashkur, kana nufin ba zan riƙa samun ka a waya ba? To wallahi ka yi gaggawar baro wannan ƙauyen kafin na ci mutuncinka. Ko ka san a zaune na kwana?" "Please Momi, ki yi haƙuri, ina yau ne insha Allahu za a gyara."
Ya faɗi haka don ya kwantar mata da hankali. Ni dai na gaya ma ka dawo kafin na gaya wa Dadinka, tunda ni ka raina ni.